أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي.
Kenan tana mafarkin al'aurar wani namiji amma bata ga huskar shi ba, amma kuma ba saduwa yake da ita ba. Menene fassarar wannan mafarki?
To shi su malaman fassarar mafalki, ita al'aura man abin da annan idan aka yi mafalkin al'aurar wani mutum, mace ta ga ta wani ko wani ya ga ta mace, to ana son ya san wanda ya gani. In ko bai san wanda ya gani din ba, to yana nuna in ɗan kasuwa ne, to zai kulla wani kasuwanci wanda matsayi ne ga shari'a makaruhi ne aikata wannan kasuwancin.
Na'am.
In kuma bata, musamman ita mace su in dai bata ga wanda ta ga al'aurar shi ba, to yana nuna kilan tana da iska ko wani abu makamancin wannan.
Ala wannan sunan shi Awwal, ya ce daga karamar hukumar mulkin Jibiya ta jihar Katsina, amma yanzu yana zaune a jihar Sokoto. Ya kasance yana yin mafarkin ya tashi sama, sannan in ya tashi sai ya dinga cirar ganyen bedi. Ina ganin abin ga muke cewa bedi a nan dogon yaro kenan ko? Cire ganyen bedi ko na wasu itace ɗanyu in yana dunkulewa a hannunsa domin su ƙara mishi ƙarfin tashi sama. Wata sa'ar ma yakan hango wasu mutane ƙasa suna ta halbinsa da bindiga amma ba su samun sa, ko kuma in sun same shi ba ta yi mishi komi. Wata sa'a kuma sai dai kawai ya shi sama dunkule da ɗanyen ganyen icce a hannunsa. Shi ne ke so ya zando Allah a taimaka mishi da fassara wannan mafarki.
Ya ce ma'aikaci ne ko?
To, bisa ga abin da ya ambata bai kawo wannan ba, kawai ya ambaci ke zaune dai.
To shi dai tashi sama a malaman fassarar mafalki sun ba shi fassarori da yawa, amma dai sun sa sharaɗin cewa in an ga an tashi sama, to na harko a san wani na wanda ya tashi. In mutum ne wanda yake cikin harko na mulki ko na aikin gwamnati, sai kai mafalkin ka tashi daga wanga ruhin zuwa wani, ko ka tashi daga wanga iccen zuwa wanga iccen, to yana nuna tashi ne daga wata martaba ko wani mukami zuwa wani, mutum ya samu ƙari. Amma in kaga ka tashi da wani abu wanda ya yi tsawo sosai, misali gidan sama ne hawa 10, kana kan shi sai kai mahulkin ka ko ka komo hawa na uku, shi ko rage ma mutum mukami ne in ma'aikacin gwamnati ne. Sannan kuma sun ce mutum ya tashi amma huska shi na dibin sama, gashi yana tashi yana taya sama, to ya nuna cewa wannan tahiya ce zai yi, amma kuma tahiyar zai yi ta cikin jin daɗi kuma ya dawo cikin jin daɗi. In ko ya yi wanda yake shi mutum ne wanda yake an tsare shi gidan yari ko yana tsare an samai wani takunkumi na hana wani abu, cikin gashi yana tashi sama, in gidan yari yake za a hishe shi.
Na'am.
To
Wannan ya ce sunan Shehu Magaji daga shi ma jihar Kebbi. Shi dan makaranta ne, yana zaune a Sokoto. Ya yi mafarkin ya zama soja kuma sai faɗa suke ta yi kuma suna samun nasara. Mene ne fassarar mafarkinsa?
To shi mafalkin mutum wanda yake ba sojan ba ne, amma kuma gashi ya ga ya koma ya satu wahin soja, shi ma in aiki yake ciki ko kuma dai mutum ne wanda yake tare da wasu manyan mutane, to kawo wani babban mutum ne zai yi wahala ya samu wani mukami, amma sai ya bashi. Ya ba shi wanga wanda ya zama soja ɗin ga alhali ba aikin shi ba ne, ma'ana samun wani mukami ne ba tare da wahala ba, ba tare da hanyar ko jihadi ko kuma wani abu wanda zai sa haka ka tahi ka wahala sosai ka samu ba, kawai dai yana zaune kawai wani zai sa shi ya bashi wani abu. In kuma shi wanga da ya kawadi yana haraka karatu yake yi.
Eh, shi dan makaranta ne ya ce.
Suna haɗa suna samun nasara.
Eh.
Shi kuwa nuna Allah ya so duk jarabawan da za a yi zai samu nasara in Allah ya yarda.
Masha Allah. Allah ya sa dan hode ya kikila. A ga wani kusa ta gore abubuwan.
Gaskiya.
Allah ya taimaka. Mallam wanda ya ce namiji ne kuma mai aure mara lahiya ya maholkin tauraro daga sama ta haske shi yana gudu tana bi ne tana feso mai ruwa mai yaji. Menene fassarar maholkin?
Bai da lahiya zai ji dama in Allah ya yarda.
Na'am. Wannan kuma ce namiji ne shi ma kuma yana karatun digiri yanzu haka, ya mafalkin ya ji wajen sikiri ne na aikin soja har an gwada tsawonsa kuma ya kai. To shi kenan haka gani
Bakin nan ya tsaya.
To abin da ya ce na gaba shine ko ya kai dan Gwandu. To na haka na fahimtar dai kawai an gwada tsawon shi dai kuma ya kai.
Ya kai. To gaskiya ciwon ga in dai ba a san abin Yana kila ya sa rai ne ga harkar sojan, don shi ko maholki inda yake yana dan ba da matsaloli sosai. Duk mutum ya sa abu garan shi, gaskiya yana iya tahowa da sabanin abin da an kai, amma in babu shi cikin ran shi, mafalkin haka nan kawai gashi har an gwada tsawon shi ya samu, shi ma samun nasara ne ga karatu, don waɗanga ba su matakin aiki.
Na yana iya maholkin kawai bijiro mai
Kuma da gani kilan ba su da wani, ba su yi wani aiki ba ko kuma ba su cikin wani aiki.
Mallam, wannan ya ce mafarkin ya abokin su yana jan su cikin jirgin ruwa. Ya fasara mafarki? Babu wani bayani da bayan wannan.
Na to shi ga matsayin shi guda ne, mahi yawa wanda a cikin damuwa shi ka mafalki ya shiga jirgin ruwa. To in mutum ya mafalki ya ce wani ya ga jirgin ruwa ko wani ya ja shi cikin jirgin ruwa, wata damuwa ce, amma wannan zai zama sanadiyar hita ta cikin wannan damuwar, wannan wanda ya ja shi da ya san shi bisa ga ainihin shi. Domin waccan aya da Ubangiji ka magana kan jama'a Annabi Nuhu alaihi salam, Ubangiji ya ce ni tsarshe Annabi Nuhu da kuma waɗanda suke tare da shi cikin jirgin ruwan.
Wani je na hawa Mamman ko. To ya riƙa, ya ƙara riƙe abu ta kenan. To
Mallam,
to Allah ya tabbatar da alheri. Wannan ta ce tana yawan mafarkin wata Ramadana kuma tana sallah, tana karatun kulhu wallahu. Ko akwai fassara ga wannan mafarkin? Budurwa ce ta ce tana zaune a
Yana da fassara, in tana da buƙata biya za ta yi, domin shi wata Ramadan duk mutum ya azumi in yayi addu'a akwai lokutan da an ba shi kawo bonus ne na amsa addu'a ta in yayi. To in ta fuskanci wata addu'a da take yi, biyan buƙatar ta ne. In ko tana cikin damuwa na rashi ko talauci ko wani abu, shi ko zuwa alheri ne gare ta kawar ruwan sama. Domin shi wata Ramadan alherai za su yi yawa, sai dai ga kahiri abba shi da kyau.
Na'am, shi
in kahiri yayi mafalkin Ramadan musiba ta attahe gare shi ba tatta.
To Allah ya kauda hadari. Wannan ma irin wancan ne, tana yawan mafarkin tana karatun Alkur'ani.
To shi ko shi yawan mafarki Alkur'ani, ta auna ga kanta mi matsalar ta wadda ta huskanta, wadda ta san tana damun ta, to biyan matsalar ne. In tana damu wani abu na damun ta ko rashin lafiya, warkewa na za ta yi. In kuma wata buƙata gare ta, biya ne, domin shi Alkur'ani ya haɗa duk waɗannan abubuwan cikin shi. Da kan an samu cewa a'a, sura kaza ce ko aya kaza an ka ji nasin ayat, to da nan ne zai tashi zuwa ga mustaƙillin wani abu wanda yake na daban.
Na'am, to ai ga wurin mulki na gaba, shi yana da sura duk na Qur'anin ne. Yace sunan shi Abubakar, bashi da aure, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne, yana zaune a shiyar tashar Illela. Ya mafarkin an ce mishi karanta suratul Hajji.
Suratul Hajji, ba shi da aure.
Ba shi da aure.
Da kan babban mutum ne ya mafalki an ce shi karanta suratul Hajji ko kuma ya yi sosai, umarni na aka yi mai ta a aikin hajji, don ya nuna bai tafi ba kenan. Amma kuma tun da shi mutum ne wanda yake ba shi da aure, ya mafalki yana karatu suratul Hajji, in Allah ya yarda tafi a aikin hajjin zai yi. Saboda galibin malaman fassara mafalki suka tafi a kai.
Na'am. Ai na ga ko a ce auren na zai yi mallam.
Bai da ba magana aure shi.
Shigowa dai da dai kenan. To wanda ya ce a wani lafiya, kuma shi saurayi ne kuma bai yi aure ba, yana kasuwanci, ya yi mafarkin ya kashe wani ana neman sa, shi kuma sai ya tsere, yana haɗuwa da wasu suna sallah sai suka dibi yamma, ko kuma ya haɗu da wasu suna sallah amma dai sun dibi yamma, sai bi su sallan nan.
To.
To bi ne wasu.
To shi ke, to kaji wanda zai taya aikin hajji ne Allah ya so.
Masha Allah.
Shi mafalkin abu biyu guda ne kawai. In daban-daban ya yi su, to tawilin su daban-daban ne. In haɗe ya yi su, to sashen suna ƙarfafa sashi. Domin mafalkin kashin kai, mutum ya mafalkin ya yi kashin kai, malaman fasara mafalki sun ce shi wannan mutum yana cikin damuwa, wani abu na ɓata mishi rai sosai, to zai hita. Domin ayar da Allah maɗaukin sarki ka faɗa ma Annabi Musa alaihi salam irin ni'imar da ya yi mishi lokacin da ya gidan Fir'aunu har ya baro Masar ya taho Madiyana, Ubangiji ya ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi, ka tuna ya kai Annabi Musa alaihi salam, ka kashe Baƙibɗi amma mun ka ƙarshe ka da sharrin Fir'aunu bai samu sa'a kanka ba, ka hito ka koma can Madayana ɗin. To amma in kuma ya kasance mutum cikin mafalki sai mafalkin gashi yana ya ce aini ni kashewa ne, shi ko in mutum ya haka nan samun mukami ne gare shi, zai samu wata babbar kujera. Don Allah maɗaukin sarki yana da Annabi Musa har wa yau da yake cewa Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji ya ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Lokacin da Ubangiji ya ce ma Annabi Musa ya tahiya yi ma Fir'aun wa'azi, Tare da ɗan uwan shi Harun. To sai Annabi Musa ya faɗa ma Ubangiji yana son a bashi wata kariya. Ya ce, Ubangiji, na kashe wani mutum cikin su, ina gudun su ɗau fansa. Sai Ubangiji ya bashi wannan immunity, ya ce ka tafi, babu abin da zai faru, ba su yin wannan, ba su iya ma komai. To in kai mafalkin cikin kwana ka ce ga ka yi kirari ka kashe wani, to samun mukami ne. Don bayan wanga Annabi Musa ya tattauna da Ubangiji, a girma ne ya ɗaukaka har ya shigo cikin ulul azmi mina rusuli, sannan kuma ya samu rinjaye kan Fir'auna.
Wannan saurayi ne ga alamun bai da aure kenan, kuma yana karatu a jami'ar jihar Sokoto, yana yawan mafarkin akai-akai lokacin da suna makarantar secondary school, kuma yanzu ya kai shekara 9 da ƙara secondary school ɗin nan.
To shi wanga yana cikin adghasu ahlamin, don su malaman tabiyar ru'ya sun ce adghasu ahlamin ɗin nan yana da kusan kashi 7. Daga cikin su akwai abin da mutum ya yi can baya sai a maimaito mai shi. To ya maimaito mai shi kawai abu ne wanda bai yiwa abin da kai ya koma dawowa. Don haka sai sun ce bai ciki, bai ciki.
Masu kada kuma kuna cigaba da kasancewa ne da shirin fassarar mafarki wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM kan mega hertz 95.5. Muna tare ne da Malam Yakubu Aliyu Abubakar Gobirawa, wanda shine yake fassara mana mafarkan da kuke turo mana. Kuma kada a manta za a iya aiko tambaya ko kuma neman fassarar mafarki ta wannan lambar 070 6, to a gafarce ni zan sake maimaita daga farko: 07063606692, 07063606692. Kuma don Allah sako za a aiko ba kira ba, sannan kuma a yi bayanin hali idan ana da aure ko ba da aure, ana aiki ko ba aiki, da dai sauran irin yadda aka san shirin yana tafiya. Malam, muna da ɗan abin da ya rage mana lokaci. Akwai wannan saƙon ya shigo, ga alamun ba gaba ɗaya ba, barin tsallake shi. Akwai wanda yake cewa sunan shi Isufu, ɗan Nijar mazauni Cote d'Ivoire, yana da aure, mace ɗaya, yara huɗu, sana'arsa shine osho gwanjo kenan ko malam? Ya matsayinsa ta Allah ya sauwaƙa. To da ganin matar shi da ta yi mafarki, kuma duk wannan bayanin tana kwanci cikin wuta, me fassara? Shi halin shi ne hudi, amma dai matar shi ta yi mafarki tana kwance cikin wuta.
Kwance cikin wuta. Wanga mafarki yana nuna cewa akwai soyayya tsakani ne da matar sosai, kuma tana taimaka mishi. Domin a ita wuta ana amfani da ita wurin tsarkake zinari, a bambance shi da abin da ba shi ba. To shi na sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce idan mutum ya mafalkin wani yana cikin wuta, to ya nuna cewa akwai soyayya tsakanin shi sosai kuma yana taimaka mishi. Amma in an ka kawo ka kusa gare ta ana biɗa a kaɗa kashi, ko in kana kusa ga masu mulki, to ka kama kanka, suna iya ma wani illa.
To
wancan abin na Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Mai wannan da bai shigo gaba ɗaya ba, a matar aure ce, tana da yara uku mata, kuma tana garin Damaturu, jihar Yobe. To idan ta ji mu sai ta sake turo saƙon nan ciki yadda za a gane me ake so a ce. Mala, akwai wanda ya ce sunan shi Siraju Isiyaku, Kano yake, yana da aiki, yana aiki a wani kamfani, kuma yana da aure. Akai akai yana yawan mafarkin ruwan sama ko yayyafi yana jiƙa mishi jiki. Shine ke so ya san menene fassarar wannan.
Shi kan alheri ne zai samu kuɗi inda yaka aikin nan.
Masha Allah.
Su ruwa abin da ɗaya ba a so su yi ɓanna. Na mafalkin su yi ɓanna, shi ko wannan ba shi. Amma in kai mafalkin ka shiga cikin su, musamman irin yanzu lokacin da aka bazara sosai, kai mafalkin ai ma ruwan sama ko ka ɗibi ruwa ka yi wanka da su, duk ya nuna samun alheri ne.
To, bari mu rufe da alheri mallam, mu tsaya bakin wanga warki da alheri. Akwai abin da zaka ce minti ɗaya kila kayan mu rufe shirin?
To abin da dai muka tuna, ina lura da akwai saƙonni waɗanda har ma ba cikin ƙasar gaba.
Haka.
To abin da muka so, akwai waɗanda suna da bayanin cewa su faɗi cewa suna jin harshen kaza. Don akwai lokacin da za ta ma waɗanga dai bai yana zama
Yare na iya zama cikin abubuwan da ake dubawa. Masha Allah.
Don an ka diba, duk an ka diba ba a gane ma'ana abin ba, sai a koma ga harshen wannan yaren a gani mi yake nufi.
Na'am. Lalle shi wannan dan Cote d'Ivoire din da gane ne rubutun nashi, in Allah ya so ba yaren gana na Hausa ɗaya shaka ya kaji ba. To sai akwai a kiyaye da waɗannan ka'idodin kenan.
Sai a kiyaye.
Na'am. To ba saurare, duka duka abin da muka samu damar gabatar muku kenan a cikin wannan shiri na fassarar mafarki a musulunci. Sai.
Ya biyo mu a ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 a wani mako idan Allah yarda na dare za mu sake dawowa a cikin wani sabon shiri. Kada a manta, za a iya turo sako ne a 07063606692. Zan ƙara maimaitawa: 07063606692. Kuma a wannan gabar, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da wanda yake tallafa mu wannan shiri, Allah ya saka mishi da alkhairi, sai kuma malamin da yake zuwa cikin wannan shiri, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, da wanda yake sarrafa mana na'ura a halin yanzu, Nasiru Ibrahim Jambuzu. Sunana Nasiru Abbas Babi da na jagoranci gabatar da shiri a wannan mako nake cewa na barku lafiya.